Kafin zaɓe, wannan mutumin na Triumph da shi da abokinsa wannan da ake cewa barista.
Ake cewa ne barista.
Ake cewa, ai ni ban da yakinin baristan ne ko kuma coge ce, duk ban sani ba. Ake ce masa barista, dole in faɗa haka. Babu ɗawainiya, babu yaƙar da waɗannan mutanen ba su yi mana ba, kuma sun fake da maganar malinta. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, na nanata cewar kaf ɗin waɗannan yaran ba malami a cikinsu. Ba da molanka na faɗa ba. Jarin nasu da suka dogara da shi, suke gadara da shi na addini, na sanin ilimin addini, ciki na shiga a matsayina na ɗan ƙaramin ƙolo. Duniya shaida ce, na lakace hancinsa shi wancan na Triumph ɗin, kuma sai dai a lahira, a nan dai ko a lahira ba zai iya karɓar kansa ba, domin wannan karatun da na biya masa a lahira ma haka yake.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar Hausar mu TV, tashar al'umma.
Wannan da cewar su adana shawarar su domin Ba ma buƙata, ai sai na mun nema.
Shawarar ma sai kun nema To ai kogi ma bai yafi ba.
da haka Abin da nake so na gaya maka, ai babu yanda za a yi mutumin da kuka yi katilan makatulan da shi a fagen zaɓe ka kada shi, kuma ya zo ya ce wai shi ne zai baka shawara. Kai ka san ba shawarar ba ce, wani abu ce daban. Yanzu bari in baka misali. Kafin zaɓe, wannan mutumin na Triumph da shi da abokinsa wannan da ake cewa barista.
Ake cewa ne barista.
Ake cewa, ai ni ban da yakinin baristan ne ko kuma coge ce, duk ban sani ba. Ake ce masa barista, dole in faɗa haka. Babu ɗawainiya, babu yaƙar da waɗannan mutanen ba su yi mana ba, kuma sun fake da maganar malinta. Kuma na faɗa, na ƙara faɗa, na nanata cewar kaf ɗin waɗannan yaran ba malami a cikinsu. Ba da molanka na faɗa ba. Jarin nasu da suka dogara da shi, suke gadara da shi na addini, na sanin ilimin addini, ciki na shiga a matsayina na ɗan ƙaramin ƙolo. Duniya shaida ce, na lakace hancinsa shi wancan na Triumph ɗin, kuma sai dai a lahira, a nan dai ko a lahira ba zai iya karɓar kansa ba, domin wannan karatun da na biya masa a lahira ma haka yake. Saboda haka ni ɗan ƙolo a Kwankwasiya, tsakanina da shi sai gani sai hange. Mutanen nan wanda in da suke ta magana su malamai magada annabawa, shashi kwanan nan ma wani hoto da ya fito aka ce ashe tsohon hoto ne shekararsa ɗaya, wai sai ya fito yana balanta kansa yana cewa wannan hoto shekararsa ɗaya. Shi ma da ake cewa sulhu da wa aka yi faɗa, shi malami uba ne, falatu zaku anfusakum wa alam biman ittaqa. Ya kake tsarkake kanka kake ɗaukar kalmar malinta kana jefa kanka? Yaushe ka zama malami? Waye ce maka malami ne kai har da zaka dinga cewa malami uba ne? Idan akwai malaman da za a nuna su da yatsa ko kuma a nuna su da jinjina a ce waɗannan malamai ne na Allah, sun kai matsayin iyaye da za a ce malam wane uba ne, malami ne uba ne, ai kai baka ciki. A ta taɓurzar da muke da shi ba, kar ka zaci wai cikin karatu aka shiga, a'a, mabadi'u ne, wani abu ne kamar a ce preliminary stage ne.
Sharar fage.
Sharar fage ce fa. Bai san wannan karatun ba, bai tsallake ta ba, amma saboda ban san da wai suna da idanuwa ne amma ba sa gani, suna da ƙwaƙwalwa ne ba ta aiki, suna da kunnuwa ne ba sa ji. Amma har yanzu kai a Kano ba ka jin kunya ka fito ka ce kai malami ne kai. Yaushe ka zama malamin har da za ka zama uban al'umma?
To mutumin da yake akan mumbari, Malam Ali, a zaune yake ga almajirai a gaba.
Mumbari ai sai Ai yanzu kai ma in aka sassaka maka mumbari
Kuma shekaru yana bayarwa ana karɓa.
Yana ba waɗanda ba su san abin da ake yi ba ne ba suke karɓa. Amma ya zo ya haɗu da waɗanda suka san me suke yi, ai ya biya karatun an gaya masa ba haka yake ba, kuma sai dai ya mutu da haushi, sai dai ya mutu da wannan bakin cikin, domin wannan karatun ba haka yake ba. Duk duniyar karatu ta san ba haka yake ba, kai har a lahira karatun da ya faɗa ba haka yake ba. Kuma ka ci gaba da da'awar kai malami ne. Sulhu da kai da waye ce da kai da ai sulhu da kai akan me za a yi sulhu da kai a matsayin ka nawa? Bari in gaya maka, kullul adawati turja mawaddatuha illa adawata man adaka bil hasadi. Duk wata adawa, wata kiyayya, ana sa ran wata ran za ta zama soyayya, banda adawar mutumin da dan hassada yake kinka. Yanzu mutumin da haka kurin ya zo kafin zaɓe, babu jamhurin da ba su yi mana ba.
Ya ce ba mu da tarbiyya, ya ce kai hasali ma ce yi mahaukata ne. Da wannan kalmar kwabo da kwabo haka ya amfani. Yanzu tsakaninsa da waɗannan yaran da yake kallon mahaukata, mu tsaya mu bayanin aikinsu filla filla, waye mahaukaci? Yaran nan fa burinsu mai girma Injiniya Abba ya zama gwamna. Wasunsu karatu suke son su yi, ba su da halin yi, iyayensu ba su da hali, suke so in Abba ya zama gwamna za a yi free education, sai su koma makarantu su yi karatunsu. Wasu sun gama karatun, aiki suke so a ɗauke su. Sun tabbatar wannan gwamnatin da ta shuɗe, Allah ya kore ta, jama'ar Kano suka fatattake ta, gwamnatin Gandujiya ba za ta yi musu ba. Suka zo suka yaƙi tukuru don su ga sun kori waccan gwamnatin ta bara gurbin jami'ai, su kawo halattacciyar gwamnati. To tsakanin shi da yake musu kallon mahaukata ko yake furtawa da lafazin bakinsa cewar mahaukata ne, tsakanin shi da waɗancan yaran, wane ne mahaukaci? Su fa so suke su inganta rayuwarsu. Wasu da yawa shaye-shayen da suke bisa larura suke yi. Amma yana da'awar shi malami ne. Sannan shi nasa abokin kwanan nan kan maganar rusau ɗin nan da tuni Kwankwasiya ta yi alkawari dama. Yana cewa a biya waɗanda, wai shi yanzu ne yake ana ce masa barista, yanzu ne wai zai gaya wa mutane shi ya san dokar ƙasa. Da aka ci yan siyasa ne. Ai a garin nan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo filin Kabara, su gwamnatin ita ce ta Ganduje ta ba ta sai da gurin. Daga ƙarshe da gwamna ya zo ga girman gurin an masa underpayment, ya turo aka rushe shi. Me yasa barista, wancan barista na Rijiyar Zaki, me yasa bai fito ya karanto Land Use Act ba a wancan lokacin? Me yasa bai karanto Land Use Act ba? Gwamna, tsohon gwamna Ibrahim Shekarau shi ya yanka waccan kasuwar ta Holborn mai shaguna sama da 2,000. Suka tafi kotu, Ganduje zai rushe musu. Barista Abba Hikima ya anso court order. Ganduje take wannan ya rushe wa'annan shagunan da adadin su ya kai adadi 2,000. Shi tsohon gwamna Ibrahim Shekarau shi ne ya gina gurin, amma da aka rushe yana ƙasar nan, yana Kano. Shi kansa tsohon gwamna Ibrahim Shekarau bai fito ya ce da gwamnatin Ganduje yana ba ta shawara ta ba hankali ba. Shine mu yanzu ya fito shi Ibrahim Shekarau zai gaya mana. Kar ku ja fa mu fara tunanin maganar da masana suke cewa annifaqu millatun wahidatin ta nema ta tabbata ba. Me yasa kasuwar da kai tsohon gwamna Shekarau kai ka gina ta, lokacin da Ganduje je rushe sama da rumfa 2,000? Har masu maganar ba daidai ba ne ba dan an rushe waje, gwamnati ta rushe, wani ya tafi da sunan zai ɗebi ganima. Ganima tana da definition yadda ake samunta.
To ku riƙe hoton wanda yake magana, ku kalli saƙon da yake bayarwa, dokar.
Ai ba gaskiya ya faɗa ba, ba gaskiya ya faɗa ba. Mu muna da dukkan dalilan da yasa dole ne a yi wannan rusan da aka yi. Duk dalilin muna da shi. Ai awa ɗaya gare mu, zan yi bayani in lokaci ya bamu dama. Ka duba ka gani masallacin Idi, su waɗanda suka siya ba su cajin an gaya musu kar su siya ba. Yan kasuwa ne fa a cikin Kwari fa za ka zo fa kawai ka je ka kai wa gwamnati rahoto ga wani fili nan za a iya zuwa, hanyar mota ce, yanzu layin ta an ba kan titi ne. Da sam yan Kwari ne suka je suka bada information a zo a siyan musu, aka yanka aka gina shagunan aka sayar musu. Aka yi ruwa ya shiga shagunan mutane, aka yi asarar sama da naira biliyan 1 da wani abu a Kwari. Yanzu wanda ya zo ya zuba dukiyarsa a cikin irin wannan harkar bai duba dan uwansa ba, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ya cancanci ka tausaya masa. Bari in gama, a harkar cinikin ƙasa a jihar Kano, idan laifi 100 ne, zunubi 100 ne, Ganduje 10 zai ɗauka da shi da iyalinsa.
A gwamnatin
Kaso 90 gwamnati, kaso 90 waɗanda suka siya su za su ɗauki da kwansa, domin yankan filin farko da ya yanka da ba a siya ba da bai yanka na biyu ba. Duk wanda ya ce shi sana'arsa harkar ƙasa, ƙasar Kano karewa ta
Ai suna cewa gada suka yi da kuke cewa.
Tsaya ka ji, suka gaji ne ba ma gwamnan farar hula ba, ko gwamnonin soja ka gayan wanda ya taɓa zuwa yanka masallaci a Kano ya bayar ko ya siyar ko wani abu da shi. Is for public use.
Kuma for public interest yanzu za a iya samun abinka, yanzu gwamnati ta anshi ta musanya ma da wani ta mai saboda wani dalili na interest ɗin al'umma. Kuma bari in gaya maka, idan mutum mafi yawan waɗanda suka sayi wannan wuraren a Kano musulmai ne. Na sha faɗa, na faɗa sama da shekara 2 ina faɗa. Wai musulmai ne kawai suke da wajen bauta a Kano? Masallacin Fage da aka yanka, Our Lady of Fatima coci ce a Ilana Road, ita a tsakiyar kasuwa take in ka haɗa da masallacin Fage. Me yasa Ganduje gwamnatinsa bata yanka wannan gurin ba? Kuma kana zaton da gwamna Ganduje lokacin da yake gwamna ya yanka Our Lady of Fatima, zaka samu Kirista mutum ɗaya ko kyauta ka bashi filin bautarsa ka ce ya zo ya kasuwa a wajen, zai shago ya kasa kaya? Kaf kiristocin duniya ba wanda zaka ba wa fili a coci ka ce ya gina wajen kasuwa kai ko ginawa kai kace da shi ga mukullin ya zo ya kasa kaya, ba kiristan da zai karɓa. Yanzu kiristoci, lalacewar wasu daga cikin musulmanmu ya kai kiristoci su fi su kishin addininsu. Mu mutanen mu Hausawa haifaffun Kano su za su tafi suna dillanci, su suna zuwa suna dillanci wa 'yan uwansu musulmai. A yanka filin masallacin Idi a zo a siyar maka ka siya kai, ba ma su kiristocin har da su aka siya wajen. Me laifin su? Haka aka yi a masallacin Fage. Me muka yi Ganduje? Ko a yaƙi Ganduje ya ciyo al'ummar jihar Kano, a yaƙi ya ciyo mu, yaƙi ya ciyo mu, ya mana abin da ya mana a matsayinsa na gwamna, ya gama cin mutuncin Kano da Kanawa da addininsu da al'adarsu. Babu ta inda bai musguna musu ba, babu ƙofa ko mun kankantar ta in ka ganta duk kankantar ta bai shiga ya toshe numfashin Kanawa ba kasi farin ciki, to bai ga ƙofar ba ne. Haka fa aka yi fa shekara 8 abin da ya mana.
To amma duk ba neman farin ciki ba ne, Malam Ali, ya kai su ga kamar Daula Hotel.
Ina maganar farin ciki?
suka Bunƙasa wajen suka
Daula Hotel ɗin nan ba makaranta ba ce? KUST akwai ofis ɗin BC a gurin. Masu karatun masters suna ɗaukar lecture, suna ɗaukar karatu a gurin. Wai shi Ganduje wace makarantar ya gina ne tun da ya zo 2015 zuwa 2023? Wacce ya gina? Tun ina ma ina ce wacce ya gina tun daga firamare ban cire maka ba har zuwa tertiary institution ba abu ce ba, a Dawakin Tofa ma babu. Shi bai gina makaranta ba, kawai sai da ita. Bari in gaya maka, shi yasa na gaya maka in yana da in akwai laifi ko zunubi 100, 10 kawai ya samu, 90 na waɗannan mutanen da suka sai gurin ne. Gwamnati ta yi rusau, gwamnati ta yi rusau. Ka tafi Malam Ƙato, tasha ce al'umma ne suke amfanuwa da ita, an siyarwa da wasu. Yanzu shikenan gwamnati idan ta tafi rusau, a kusa da Malam Ƙato akwai dan ƙarerriyar plaza mai ƙaramin plaza, ina ruwan gwamnati da wannan? Me ita ne ya sa kuɗinsa na halan bala a hannun mamallaka wajen na hakika, ya sai kayansa cinikin da babu kura a ciki. Akwai plaza da yanzu ɗan gongo da yake ginawa, guri ne ya siya a hannun mamallakansa ko magadansa ko wanda suka siya su mallaka ta hakika. Akwai plaza ta Kabiru Mai Sabulu, guri ne ya sa kuɗinsa lakadan ba ajalan bai siya. Ku ƴan uwansa ƴan kasuwa da kuka tafi aka dinga yanka muku wuraren jama'a, ko ba za ku je ku nemi irin wannan guraren ba? Da irin wannan guraren kuka je ku siya, ina ruwanku da zancen rusau? Mutum ko shi ya kawo zalunci duniya zai tafi inda kuke haka kawai. Har wai ƙasar Kano karewa ta sai ta hannun Ganduje ne? Har cikin Nasarawa GRA ɗin nan akwai ƙasashe na siyarwa. Yanzu ka ce kana son kasa ta siyarwa a cikin GRA, ko biliyan nawa ka riƙe, sai wannan biliyoyin sun ƙare baka siye ƙasashen da ake da su na siyarwa a cikin Nasarawa GRA
Ta ita gwamnati ba sayarwa take ba. Kwanaki gwamna Ganduje ya faɗa da bakin sa ya ce haɗa gwiwa suke in aka kira 'yan kasuwa ku
yi nan gama su ca suka yi siya suka yi, kuma ba ma mu muka faɗa ba, ɗan gwamna ya faɗa ta siyar. Ko mu ba ita muka zaɓa ba, ba ita muka zaɓa ba. Akalla in za ta nuna iko ko kuma wata alfarma, ta tafi Malam Madori garin su. Mun yi gwamna ɗan Hadeja, Malam Madori kuma mun san ƙauyen Hadeja ne. Gwamna Hamza Abdullahi bai wa Kano wannan ba. Idan wancan zargin da wannan yaron yayi ba gaskiya ba ne ba, a fito a gaya mana mana. Shikenan mutane kawai tsiraru sai su zo su sai da Kano kaf, su ɗaure kuɗin su su tafiya su. Shikenan mu ba makaranta, ba masallaci, makabarta ba a batta ba.
Ba wani abu da aka bari na wanda al'umma za su to laifin su ne da suka siyar ko laifin waɗanda suka siya ne? Ku yi adalci. Da suka kasa an ce ba za a siya ba, me zai faru?
Amma ku me zai hana ku ja layi, Malam Ali, ku
Ai barin gaya maka. Na farko dai barin gaya maka wani abu.
Tunda kun zo da kundin alƙawura a gaba.
Ai akwai abin da Bature yake kira punishment. Shi kuma punishment is made to avoid the future occurrence. Shi hukunci an samar da shi ne don kar gobe wani ya ƙara. Duk masu ihun cewar wai mallaka waɗannan guraren yan Kwankwasiya ne, yan Kwankwasiya ne, ba gaskiya ba ne. Waɗannan mutanen da suka siyo waɗannan guraren, yaƙan mu suka yi ranar zaɓe, katilan makatulan muka yi da su. Akwai mutumin da akwati ɗaya sai da ya aje masa miliyan 6 sai ya kada wani ɗan majalisa a wannan akwatin. Shi ba ɗan APC ba ne, kawai ya sai wurare a hannun gwamnati. Me ya kai ka? Mu fa muna zargin ma fa akwai connivance tsakanin tsohuwar gwamnatin Kano da waɗannan mutanen. Mu abin da muke kira, mai girma injiniya, ba rusau za a yi ba, ba rusau kawai za a yi ba. Duk mutumin da ya gini a cikin masallaci bayan an rushe, a gurfanar da shi a gaban kotu. Duk mutumin da ya gini a cikin makaranta bayan an rushe, a gurfanar da shi a gaban kotu. Me muka yi muku? Ba ƙasa a Rijiyar Zaki ne? Ba ƙasa a Tudun Yola? Babu ƙasa a Tarauni? Babu ƙasa a cikin Nasarawa? Babu hatta cikin Railway akwai ragowar filaye. Me yasa ba za ku je ku saya ba? Idan babu connivance, ba wani haɗin baki tsakanin ku, me yasa kai ku dole sai ƙasashen hannun Ganduje za ku saya? Kuma duk da ake cewa a jalayi ana wata propaganda wai an ɓata wa mutanen mu, ba wani ɗan Kwankwasiya halan malar da sama da shekara 4 Kwankwasa suna faɗa ai hankali kar a sai wannan gurin da cikakken ɗan Kwankwasiya zai je ya siya. Mu za a yi propaganda? Mutane ne wanda har abada ba za su so mu ba. Ko mun ban musu wuraren su ba mu kalle su ba, sai sun yaƙe mu zaɓen gaba, sai sun yaƙe mu.
Wasu fa zaman haya suke.
Ai barin gaya maka. To kai ya baka da matsala kai da kake haya, kuma me yasa ka kama?
Wasu da kayan
haya ta kuma tsaya. Me yasa ba a fito an tausaya wa ƴancan ba, ƴan kasuwa halbar ɗin, ko don su masu ƙaramin ƙarfi ne? Layin barayi fa na cikin kwari masu ƴan tebura ne, wani ya fi shekara 50 a wajen, wani gadar teburin yayi, wani zuwa yake ma ya zauna abin da zai kasa bai da shi, amma kullum ya zo zauna zai ci, zai koshi, zai samu dan abin da zai bata, zai yi kuɗin mota in ya zo, bayan Allah za su taimaka, za su bashi. Aka zo aka tashe su, wasu ciwon zuciya ya buge su suka mutu, wasu suka samu shanyewa ɓarin jiki. Su ba mutane ba ne? Aka tashe su aka gina gurin, masu ƙarfi suka siya. Akwai gini a nan dai ƙofar mata, ba jikin masallacin Idi ba, an ka tafi zaka taho gidan rediyo. A jikin makaranta mutane masu wucewa ne suka dinga yin Allah wa dare. Masu ginin da kansu suka tsoro suka tsaye da ginin, Allah ce hakura suka yi, suka zo suka sa wani dogon langa-langa, ashe ta baya suka koma da suka kare masu Allah wadai su daina gani. Kawai sai nan ana nan ana nan kawai ana cire langa-langa, ashe ta baya suka kowa suka ci gaba da kayan su. Eh, mun san ba daidai muke ba, amma sai mun ci gaba da yi. Kuma ka san wai ta wace hanya suke bi suna sayan wuraren ne? Akwai fa tim da aka rantsar kawai shi aikinsa ya propaganda, kasuwa kasuwa yake zuwa wajen mutane. Ka san dama mai kamar zuwa akan aika ko 419 kaji an ce an wa mutum, mafi yawa na san akwai kaddara, amma mafi yawa san banza ce take kai mutum ai masa. Ai Kwankwasiya ta ce in ta zo rushewa za ta, to me zai kawo ta? Ku a zaton ku zaɓe za a yi da Kwankwasiya da mu? Ai zaɓe mun gama rubutawa, ranar muke jira kawai mu sanar. In za ka sai wuri, ka sai wuri. To wa'annan da suka dinga yi muku wannan roman bakan da roman kunnan a kasuwanni, biyan su aka yi su muku wannan aikin. Kuma ka ga in ka kalli wannan abun yana da fuska biyu. Na farko, sun gamsu 2023 duk wani mutum akili a Kano, kai ko ɗan ƙaramin hauka mutum yake, ya san in dai akwati za a aje tsakaninmu da Gandujiya, ba inda Gandujiya za ta. To sai aka ce musu ai ba zaɓe za a yi ba, zaɓe ma an gama rubutawa, kawai rana ake jira a announcement. Sai suka yadda da daɗin rai, sai suka zuba kuɗinsu. Ka san me suke goyon baya? Sun goyi baya idan Kwankwasiya ta ci zaɓen gwamna a kwaci. Duk wanda zai fito ya maka kukan an rushe masa kadararsa, akwai kadarar da girmanta ya kai girman kujerar gwamna? Shi fa bai tausaya mana ba, shi fatansa ma kenan a ƙwace mana, kuma da an ƙwace munna zai shi yanzu dan an anshi wani dan ƙaramin wajensa, in ka hada da magana kujerar gwamna nawa wajen nasa yake, shi yanzu yana sa ran mu tausaya masa kenan. Zinman wazanaka bima wazanaka, ba da ka muke rayuwa ba. Ba wani talaka a jihar Kano da zai tausaya wa mutane irin wayannan.
Ni abin da nake ba su shawara ma, su ɗau carbi su dukufa istighfari. Abin da suka yi na haɗin baki tsakaninsu da tsohuwar gwamnati.
Sai sun yi.
Kwarai da gaske, bayan saba wa Allah. Idan kuma ba sabo ba ne ba, na gaya maka, me yasa ba su yanka coci a Kano ba? Coci na cin nawa ce kusa da kasuwanni a Kano, me yasa ba su yanka ba? Ai mun kalubalance suna gwamnatin, ya kamata su ce a mantawa suke, hankalinsu ne bai kai ba, maganan mu ta tuna musu su je su yanka. Kuma ba manta gurin suka yi ba, makarantar da take jikin cocin ta bayan nan titin Murtala Muhammad Way ne, a ba Murtala Muhammad ba, wanda ya tafi zai kai ka airport, makaranta ce duk sun yanke ta. Ana tsoron su iya inji 'ya'yan maiya, ba a taba musu suna su wajen bauta ba, amma mu ba wani wajen bauta da suka bari, duk sun yanke. Duk wanda suka ga ba su yanke ba su ga dama ba ne, ko kuma aikin su bai zo kai ba. Saboda haka bar na ga maka Amiru, abin da ya faru a jihar Kano, ba wani mutum dan yayi gini a wuraren da Ganduje ya sayar wai ya cancanci Islamically ka tausaya masa.
Duka waɗannan?
Babu, saboda shi kansa bai fara tausayawa kansa ba, kuma kai baya tausayin ka. Abin da ya so a ƙwace zaɓe a bawa waɗanda, me yasa na gaya maka ko mun ƙyale su ba za su yi mu ba? Ka san akwai abin da Bahaushe yake cewa, idan bera ya ɗanɗana soye ya ji daɗin sa, to ƙoƙarin ka raba shi da ci gaba da ɗanɗana soye, to fa zai iya sai da ransa akan wannan. Akalla mu ban musu wannan gurin, amma ai harkar yanke yanken ta tsaya ko? To wannan bakin cikin na cewa harkar da suka saba yi suna yi suna jin daɗi, ta a yanka musu wurare su siya yanda ransu yake so, su yi abin da suka ga dama ko su siya yanda suka ga dama, ta tsaya. To ya isa zunubi tsakaninmu da su, ba su yafe mana ba, kuma ba su yi ba, kuma sai sun ƙara ƙarfi kan nan kan 2027 sun ƙara ƙarfi. Yanda suka fito a gindin akwati muka buga da su, rabon kuɗi, rabon akwati, rabon taliya, haka muka yi da su lungu da sako duka, ba wanda bai sani ba a Kano.
Kuna sa rai za su ƙara ƙarfin maki?
Ayi magana kenan, ai an basu.
Dama ka akwai abin da tsohon kwamishina Honorable Musa Ilyas ya ce kun sunnanta abin da idan suka dawo fa su ma irin wannan abin za su zo su
To ai shi babban matsalar, ni ban so ma in yana magana kana kawo shi ba. Shi yanzu ban sani ba, shi ba aya zaka ja masa ba, shi ba constitution zaka karanta masa ba. Daidai da waƙoƙin nan irin na su abin nan Abubakar Imam, bai san waƙoƙin Abubakar Imam ba. Ilimi ne da mutum ya karanta Magana Jari daga ta ɗaya zuwa ta uku, mutum ya karanta Ruwan Bagaja, ya ishe shi ya gane cewa gwamnatin Ganduje ba akan gaskiya take ba, kuma ya san ba za ta kai labari ba. Ai na sha da gaya muku ko nan na faɗa, li kulli shay'in idza ma tamma nuqsanu fala yugharra bi tibil aishi insanu. Aina al-muluku zawi tijana min zahabin wa aina minhum akalilun wa tijanu. Na faɗa, aina al-muluku zawi tijana min yamanin wa aina minhum akalilun wa tijanu. Na faɗa, na ƙara faɗa. Aina ma shadahu shaddadu fi iramin wa aina ma sasahu fil fursi sasanu. Ata alal kulli amrun la maradda lahu hatta qadaw fa ka'anna alqawma ma kanu. Nace Ganduje zaka wuce kai da tawagarka. Na faɗi wannan abu a program sai ya fi a ƙirga, na kai shekara 4 na faɗa. Nace zaka wuce kai da mutanenka, sai an yi kamar ba a yi ku ba. Ni suke da wasa muke yi. Tarihi ƙarfi gare shi. Muna da cikakken yakinin tafiyar Gandujiya ta gama duk abin da za ta yi, ta zo ƙarshe, ba za ta kuma tashi ba har abada.
Masauraro, kada ku shafa, a wannan dare kuna sauraron tattaunawa ne ta musamman tare da Malam Ali Muhammad Bichi Bakon Kwashe cikin jam'iyyar NNPP, kuma na sahun farko a tafiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kun ji batutuwa da dama musamman a kare manufofi na gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ta kama aiki kusan a makon da ya gabata. Malam Ali Muhammad Bichi, a batu na rusau ɗin nan dai, nakan tuna wani rahoto kamar jiya da ya fito cewa shugaban ƙasa ya ja kunnen ku, ku daina rushe-rushe. Ya kaji wannan?
Ku yan jarida mafi yawancin lokaci duk sanda aka tashi propaganda da ku ake haɗa kai a yaɗa ta. Su kansu wanda suka bar labarin sun fito sun janye abunsu. Kuma musamman ma shugaban ƙasa a ce irin Tinubu a liƙa masa wannan. Tinubu ne fa ya Obasanjo ya ja tinga, ya ja tinga, saboda ya yadda gwamnan jiha shine shugaban ƙasan wannan jihar. Tinubu ba shi da hurumin ya shigo Kano ce a yi kaza ko a bar kaza. Mutanen da suka ce ba za a rantsar da Injiniya Abba ba, su ne dai da san mutane suke cewa Tinubu ya ce kaza. Saboda haka a gigice suke tun daga ranar da aka ce sun faɗi zaɓe, a gigice suke. Kuma waɗancan malaman, wancan na ɗin da abokinsa, Kafin zaɓe cewa suka yi duk abin da ya fi alheri Allah ya ba Kano. Da Allah ya ba wa Kanan abin da ya fi alheri, sun fito sun wa Allah godiya? Eh, sun fito sun wa Allah godiya. Wannan ya nuna shika-shikan imani ba su cika ba, su ordinary musulmai ne, ba su kai level ɗin a kira su muminai ba ma tukun. Saboda ainihin shika-shikan imani, yana daga shika-shikan imani shine an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Da kuka yi Gawuna muka kada shi, kaddara ta kada shi, sai ku rungumu mummunar kaddara sannan kuka cika muminai. Amma kaga duk cikin su ba wanda ya fito ya ce to jama'a, kafin zaɓe mun ce Allah ya bamu abin da ya fi alkhairi, to Allah ya bawa.
To ka sani ko sun shiga daka sun miƙa lamuransu.
Maganganun da suka yi da a daka suka yi, a ɗaka suka yi maganganun da suka yi. Muna so mu gaya musu ba mahalukin da ya isa a cikin su ya mana karatu ko ya gaya mana. Na farko dai gwamnatin Injiniya Abba ba gwamnatin kashi maraba ba ce.
Akwai gwamnatin kashi.
Su sun santa, shi yasa suke yin ta. Me dalilin su na yin wancan tsarin? Duk wani zunubi da za a ce ya kamata ƙaramin mai karatu ma ya fito ya gwamnatin Ganduje wa'azi, ai ya faru a gwamnatin jihar Kano. Sun mata wa'azi? Me suka gaya mata? Kullum wai a kirikiri wai ɗan Kwankwasiya za a zo a dinga ɗaukar riga ta rashin tarbiyya ana jefa musu. Kuma duk masu wannan magana ba su kai yan Kwankwasiya tarbiyya ba, ba su kai ba. Ba wani chance, ba wani gab da mutum zai zo ya mana fitsara ko ya mana wata rashin kunya da sunan karatu. An ga an yi walƙiya, ƙarya ce, ba komai akan fanko ne. Saboda haka da ka zo kana maganar Land Use Act, where were you lokacin da Ganduje aka yi masa underpayment a filin Kabara ya rushe? Ba kai maganar Land Use Act ba. Where were you lokacin da ya tafi wancan kasuwar ta Holborn ya rushe shago sama da 2,000? Barista, mu za ka yi karatu, an gaya ma kai level ɗin karatun ka ya kai ma ka zo ka sa wani baki a harkokin mu na siyasa. A ina kai karatun? Ku je ku ci da addinin ku kawai, ba ruwanmu da ku. Amma babu wani ma'aluki a cikin ku da ya isa ya shigo mu. Bari na gaya muku, kunnen jaki ba zai ba kura tsoro ba. Ka duba abin da aka yi a Kwari, layin ta an ka duba ga abin da suka yi.
Ta gwamnan nan ma ya je ya gyara da abubuwan da aka yi.
Ya je ya rusa na waɗanda ya ga dama, wanda ginin da ya fi shekara 30 a gurin, kuma kafin ya nasa ginin ba taɓa ambaliyar ruwan ba, kuma ya tsinuwa. Mutanen nan suna wasa da Allah. Wannan tsinuwar sai ta bi ainihin mai laifin in ya sani, in ma bai sani ba. Kuma mun ga alamu sun fara nuna tsinuwa tun ta bi su. Wanda suke su ne da haƙƙi, su ne suke da alhakin haifar da dalilin ambaliyar ruwa a Kwari. Abubuwan nan gwamnatin Ganduje ta sun yi mata wa'azi ne? Sai ga hoton su iri-iri sun tafi, sun je sun yi mubaya, jira suke yi a kwaci zaɓe. Su ma sun yadda a yi zalunci a kafa gwamnati, a basu mukamai ko a basu kuɗi su ci mutuncin mutane. Tun daga ran da aka yi zaɓen zuwa yanzu, wani rashin mutunci ne ba su yi mana ba? Mun tanka musu ne? Amma har kun samu dama daga yin wannan result da ya fito wai kai masanin doka, wai kai barista. A ina ka zama barista? Mu za ka karanta doka? Kwakwalwar taka nawa take? Ga yara ƙanana a cikin Kwankwasiya sai sun zaunar da kai sun gaya maka ma ya me ma ita kanta lauyan karatun lauyan law din ma ya yake baka sani ba.
Kama barista, ai ka san irin hawa da saukar da ake kafin a mallake ta ne.
Kai da Allah, labari hawa hawa ce ai. Ai akwai barista da ya tsaya alhaji, kai ka san an bi dare an bi rana. Akwai yan kwafe, akwai yan kwafe. Me suka sani ma? Barista wasa ce?
Kamar mal
Duk ba kai magana ba sai mu yanzu zaka zo, sai yanzu ka tuna kai barista ne. Ba wanda dama fa mutanen nan fa suka zo suka yi wani taro fa, wata ba suka yi taro suna cewa wai level din ma da mai girma Kwankwaso ya bi ya zama dakta, ai ba haka ka'idar boko ta ce a tsara ba. Diploma yayi, yayi HND, yayi PGD, sannan yayi masters. Shi wannan baristan shi na jana wannan magana, shi kuwa tsari ya bi kaza kaza kaza, ai magana ya magana kauye. Idan ka je ka ga lokon da ya fito da karayi a wannan da kai awa ɗaya a wannan lokon, yau ma ba za ka iya haɗiya ba. Shi yake kallon wani ya ce mai ɗan ƙauye. Kuma idan addinin da yake alakanta kansa da shi da gaske ne yayi karatun addinin, ina magana ɗaukar shugaban halitta aka kai shi ƙauye? Liyastafi da min safa'il hawa'i wa fasahati sukkanil badiyati. Tana ina wannan karatun yake? Ba a san shi ba. Kawai wasu mutane ne da sun zama sun yi given up a rayuwa. They cannot make It ba za su iya komai ba a rayuwa. Bari mu zo mu laɗe a bayan addini, mu tara waɗanda kawai waɗanda suke da sani, mu nuna musu ƙungiya ce za a kalla. Saboda haka in mutum ya siffanti da ƙungiya, dan ƙungiya ne, ko yayi daidai ko bai daidai ba, kawai yayi. Hal ana illa min guzayyata in gawat gawaitu in tashur guzayyatu arshidi. Wani dan ƙungiya ta ne, in yayi daidai ina tare da shi, in ma ya kuskure ina tare da shi. Sai kuma na kasa waɗanda an san ba su sani ba a dinga cin su da buguzu. Kwankwasiya tana da kowa, ba mahalukin da ya isa ya busa lasifika da sunan karatu ya mana rainin hankali a jihar Kano. Kun yi a baya ma ba mu ƙyale ko bantana yanzu. Saboda haka ka tattara tsumman karatunka na lauyanci, ka je ka ba wa waɗanda suka nemi shawararka a matsayinka na lauya. Mu ba ma buƙatar shawararka.
Yanzu kamar masu rusau ɗin nan.
Za ka ji yanzu shi wancan na me yake cewa, wai yana habaici, wai wanda wai mutum ya zo gwamna yana musulmi, bai tuna shi dan boko ba ne, ta zo stadium tana rawa a garin nan fa, mata tsohon gwamna take rawa a stadium. Da matan mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ce ta yi wannan abin, sai an kira, sai an yi wata 6 ana majalisi. Ba zargi ba ne, bidiyon yana nan. Ba wanda ya mata karatu. Mai girman Sanata Kwankwaso ba wanda ya taba ganin matarsa. Ba a tare an ce shine khadimul Islam ba. Ba a taru an hau bari an yi huɗu ba an jinjina masa, an ce ana kira ga yan boko da musulmai duk inda suke a duniya su yi koyi da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wajen tsaron iyalinsa da tsaye da su a inda Allah ya ce su tsaya, ba a yi ba. Sai aka ce a wai tsaron ma da yake yi, ai habaicin kura na mai akuya ne. Wai tsaron ma ya lalata matan wasu ne, baya son a lalata tasa, shi yasa yake tsare ta, ba dan Allah yake ba. Ya kamata jahili a ji wannan magana a bakinsa, ba kuma wanda yake da awakci malami ba ne ba. Duk fa mu aka ga wannan ba muka shanye, muka yi shiru da aka ci zaɓen, mun yi banza da su, saboda ka san in ka ɗauki mutum ka buga da ƙasa kanka taka cikin sa. A zato na mun gama da shafin su, waɗannan yan kucakan kuyakuyan da sunan malamai, mun gama da shafin su, mun wuce, ba mu da lokacin waiwaye, ba mu niyyar sake maganar su ba. Shine yanzu suka zo za su fara mana, za su fara testing microphone. We are still what we were. Yadda kuka san mun nan muna nan. Karatu ƙarya kuke, ba ku yi karatu ba. Kuma da kace ya lalata matan mutane ne ya ɓoye tasu don ka a lalata ta. Abin nan ne da masana suke cewa iza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu. Idan mutum ba shi da mutunci, zato yake kowa bai da mutunci. Idan mutum aikinsa lalata matan mutane, zato yake kowa ma haka yake. Yanzu ɗan siyasa a same shi da tsari, makiyansa sun san baya wani abu na asha. Kai dan kana amfani da maganar matan aure ko makarantar matan aure kana lalata matan mutane, kake da kowa ma haka yake.
Yanzu Malam Ali, kamar rusau ɗin An ce kuna firgita masu zuba hannun jari na ƙasashen waje da za su zo su zuba hannun jari, haka yake koko?
Haka kowa haka yake. Kai baka ji baturen da ya zo garin nan ba, ya zauna a garin nan sai da shekara 30, ya tafi ƙasarsa, da ya dawo ya zo ya tarar da filayen Kano duk an sai da su, an gine su. Sai da ya rubutu, bai niyyar barin Najeriya ba, ba arziki, ya ce ba zai zauna ba, mai amfanin zaman nan? Rubutu ya baturen Ingila, ko shi ma dan Kwankwasiya ne. Sai da ya Allah wata da wannan yanke-yanken da aka yi a Kano, babu wanda bai san cewar wannan abin ta more ce suka shirya za su yi. Kuma an gaya musu wa makunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula.
Yanzu wannan ba zai ɗauke hankalin kuma Malam Ali ku kasa sauran ɓangarori kamar ilimi, kamar lafiya, kamar
A wannan ai Wai ba ka ga fitilu ba ne a jihar Kano? Ƙasa da sati fitilu sun dawo, traffic light sun dawo. Baka ji kanan har ta fara ɗaukar saiti ba?
Matasan da suka yi gwagwarmaya akan ku a ga
To ai su matasan jihar Kano, Allah ya saka musu da alheri. Wata kan jarumai ne, mayaka ne. Waɗannan matasan sun fi waɗannan malaman ƙaryar kusanci da Allah. Sun fi su sanin ya kamata, sun fi su kamantawa. Ina gaya maka Malam Amiru, abu nawa ne ya kamata a yi wa'azi da ayar Alkur'ani da hadisin manzon Allah, ba fa wanda a cikin su ya taɓa yi gwamnatin Ganduje wa'azi da lasifika. Waɗannan mutanen da suke cewa za su gaya
Nan za a yi wa'azi, Malam Ali, za a gaya wa shugaba, sai an fito an gaya wa
Mu ba a duniya suke gaya mana ba. Yanzu shi wancan da ya zo dan ana maganar rusa, wai shi barista, me ya sani a harkar lodin? Kes nawa ya winin? Muna nan muna kallon ka. Dama a ɓangaren addini baka san komai ba. Kun tunda kun ce larabci ba ilimi ba ne, to sai in ga da yaran da ake karatun addinin nan dama fanko kake. Ka tsaya ka ci abincinka, ka ci gaba da rena waɗanda kake rena wayo. Idan kuka ɗauko wannan layin, sai an bi ka har cikin ɗakin matarka da lasifika ka kasa busa. Duk.
Motsi sai mun sa maka jan biro. Mu za ku yi burga, mu za ku ci da buguzun. Ai wa Ganduje wa'azi mana. Babu fa wata sakta wadda yake wannan sakta din ta daraja ta mutunci ce wadda gwamnatin Ganduje bata dira ta bata ta ba. Ka gaya min gwamnatin Ganduje inda ta je ta ga zumunci ya samu rauni, gwamnatin Ganduje ta je ta gyara. Ka gaya min, babu. Ni a iya sani na ban sani ba.
Da wanne irin zumunci?
Zumunci.
To ko na siyasa?
Ko na tsakanin yan uwantaka, ko na ɓangaren siyasa, ko na tsakanin malamai, ka gaya min. Babu abin da gwamnatin, wannan gwamnatin da ta wuce ta Gandujiya ba ta lalata shi ba, sai da ta Gwamna Ganduje bai bar Kano ba ƙarƙashin ikon gwamnatin, sai da ya tabbatar komai ya canza.
To ai ko zumuncin ku sai da ya gyara.
Bari in gaya maka a wajen
Har gidan Kwankwaso ya taka ya je, duk ba
Allah, ka daina wannan zancen, ka daina wannan zancen. Mutumin da nan fa muka je Madobi fa muka buɗe Nafisatu College ta nas ɗin nan wanda mai girma Sanata Kwankwaso, a hanya fa aka aje yan iska a ƙarƙashin gada suka tara mutanen mu har da mata, ko yaƙi an ce banda mata banda yara. Gandujiya suna lokacin Ganduje na gwamna, a ƙarƙashin wannan gadar ta Sabon Titi. Mun dawo daga Madobi, aka dinga dukan mutanen mu ana saran su. Me muka yi musu? Ba abokan siyasar mu ba ne wa'annan mutanen, makiya ne. Mata da ido na, wasu 'yan mata ne, wasu zawarawa, wasu tsofaffi, da tsoho da mace da yaro, ko yaƙi ake yi banda su. Amma 'yan Gandujiya sai da suka sa rana, babu abin da ba taron siyasa ake ban tana ce mun yi clashin daga can muke haka kawai mun je mun buɗe. Dan me za mu je mu buɗe? Kawai suka zo suka aje yan iska suka dinga dukan mu, suna saran mutanen mu, aka kona motocin masu kona. Kuma yana gaya maka akwai abubuwan da Kwankwasiya ta yi su a baya, yanzu tana buƙatar za ta yi review ɗinsu.
Kamar me kenan?
Yanzu 2011 nan muka tafi, za mu tafi kamfen Gezawa, a wani ƙauye Tsamiyar Kara aka tare mu. Jagora mikiya mai hangen nesa da ya zama gwamna ya yi overlooking, bai ma saurare su bai, aka ci gaba da gwamnati. Zatansa kowa gentleman ne irinsa. Shi yasa na gaya ma punishment is meant to avoid the future occurrence. Da ba a yi hukunci ba 2023 ɗin nan da muka tafi Gezawa, sai da aka a wannan ƙauyen mun dawo da daddare da mai girma gwamna Injiniya Abba da mataimakinsa da manya-manyan jigajigai a Kwankwasiya da mata da maza, a wannan ƙauyen aka sake tare mu, aka ƙona mota sama da 10, aka saru wasu, ana zargin wasu ma an kashe su a gurin. Me ya kawo? Da an bincika a 2011 an ga wane ne yake da hannu a wajen wannan abin da aka yi a ƙauyen Tsamiyar Kara, ko ifriti ne wannan abin, gwamnati da ta nemo shi ta hukunta shi, da 2023 da ba maimaita ba. Amma da aka nuna ai shi karamci karimi yake ba. Iza kunta akramtal karima malaktahu, idan ka girmama dan mutunci sai ka mallake shi, ya zawo da yana rigima da kai sai ya dawo zama sirkin ka, ya dinga ganin girman ka fiye da kowa. Wa iza kunta akramtal la'ima tabarrada, idan mara mutunci ka bashi girma to raina ka zai. Wannan karamcin da mai girma Kwankwaso ya zaci da gentleman, mutanen kirki ne irinsa, ashe bai san ba haka ba ne, ya ƙyale. Wannan ce ta haifa aka kuma tare ma Tsamiyar Kara. Ko iskoki ne suke tare ma Tsamiyar Kara this time around, ya kamata a binciko, a kafa kwamiti ya binciko. Bai kamata su tafi amfani shi ba.
Yanzu
ba wai dan a ɗaukan mana fansa ba, dan gaba kar a kuma. Ina gaya maka, waɗannan mutanen ba siyasa ba ce tsakanin mutum da Ganduje yake faɗa kamfen. A ina aka taɓa tare shi? Su ba saboda ma fa sun ɗauki Kano da siyasar gaba ɗaya for granted ba, lokacin gama 17 kawai suka je, saboda wai an sun gama rubutu kawai suka zo suka da ƙyar da taliyar da haɗin gwiwar 'yan kasuwan da kuma da ƙyar suka sai ƙuri'a 300,000, 500 ɗin nan duk ta ƙarya ce rubuta ta kai. Ƙarya ake yi. Daga Bichi gari na ma an je an zubo irin wannan ƙuri'a ta ƙarya. Malam Amiru.